Shugaba Sidi Muhammadu, gaskiya wallahi tallahi baki ba zai iya faɗa sa ba, tunani ba zai iya gane shi ba. Wani abu ne mai ban tsoro, mai ban mamaki. Wasu irin fagage ne, wasu irin hanyoyi ne da Ubangiji ya ajiye wa bayi. Waɗansu sai su kasa gane ina ake so, me ake so a ce. Kuma haka Allah yake nufin a gane shi da manazilin da ya ajiye shi a cikinsu. Ko ba komai, idan baka san ƙwayar abun ba, sai Allah ya ɗauko mu gaba ɗaya sai ya ajiye mu a gaban wani zance. Ina cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Yace li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Lalla an ji wannan kalmar? Sannan sai ya ce wa tuwaqqiruhu. An ji wannan ta biyun ma? To inda zai yi da Allah ka je ɗakin ka ko ka samu wani gwanin iya abin nan da ake rubutawa da rubutu mai kyau, ka sa a rubuta ma wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ka kai ɗakin ka ka liƙe a ciki, don kullum ka dinga ganin wannan kalmomi. Wa tu'azziruhu, magana daga gurin wa ta fito? Eh, to ka san Allah nan da ya faɗi haka? Ka san sulɗani na Allah? Ka san ƙarfi? Ka san zulquwatul matin? Ka san fa'alul lima yuridu? Ka san khaliqu kulli shay'in, wanda yake cewa in yasha yuzhibukum, in na ga dama sai in goge ku yanzu, sai in sake sababbi. Allah ya ce hakan nan kuma ba wani wahala ne a guna ba. Allah fa idan yake ce a ilahun ma Allah. To yanzu wannan mai sarkin ƙarfin nan shi ya kalli shugabanmu, ya kalli ɗaukacin bayi duka, ya ce li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru, ku ƙarfafe shi, ku ƙarfafe shi, ku kai matuƙa wajen girmama shi. Kar wannan karatun ya zame maka fa, da in ya zame maka baka san wannan karatun ba, to zaka je ka tarar a wajen Ubangiji baka da komai. Bi tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ko ba haka ba? Ku girmama annabi. Dalilin da isa wanda ya halice shi dan ikare wannan ka'idar ya so kowa ita fa akanta, duk mu'amalar da yi da shi ta wannan tu'azziruhu da tuwaqqiruhu ce. Dan ba mu ya bari da wannan ba, Allah ne ya fara ƙarfafa shi, dan yana cewa illa tansuruhu, eh, la hawla wala quwwata illa billah, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce ni ne, inda ku ba za ku iya ba ko kun ba ku taimake shi ba. Allah ya ce tuni ni na karfafe shi, ba zan karfafe shi ba. Allah ya ce shi ni na gama taimakonsa, ko ba za ku iya ƙara shi ba, ba za ku iya rage shi ba. Sani ya sunayin iz huma fil gari, sai ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha. Kaji karatu, kar ka damu. A mashadin tarihi, sayyidina Abubakar wata irin firgita ce da a rayuwarsa kan bai taɓa firgita irin wannan ba, saboda ga su Abu Jahil sun zo gabansu suna kogon sauro. Sayyidina Abubakar ya ce da kafiran nan sun yi ƙasa haka da kansu, ya ce kaina za su gano kurin muna zaune ga ni ga shugaba. Yace in da za su zura hannu wuyana za su kama su fito da Saboda haka shugaba ya farka sai ya gan shi a cikin wata irin majajjawa. Ce da Abubakar, me faru? Ya ce, utina ya Rasulallah, an kama mu yau, an gama magana, ka gansu nan a kanmu. Haba mala, saboda iliminsa da Allah nan sai na Abubakar ya gane ashe akwai doguwar tafiya wajen gane annabi. Sai ce da shi, ma baluka bi isnaini Allahu salisuhuma. Aba Abubakar, yanzu muna nan kake tunanin wayannan? Ya kake mutum biyun da Allah ne na ukun su kake wani kokonto, kake jin wani wai an kama mu? A inda sai na Abubakar ya firgita, sai ya ga shugaba ya koma ya kwanta akan cinyarsa. A nan ya gane ashe shigar su kogo ba don ɓuya ba ne, don aikin Allah ne kawai, muradin Allah ne. Wannan ita kanta tafiyar ma kisa nake gyara wa mutane, kar ka sake ka zo za ka yi magana hijira ka ce wai kafiran Maka sun kori annabi. Kar ka yi haka, ba haka ba ne. In kai haka ka muna na ladabi, kuma baka san manzan Allah ba. Ba korarsa aka yi, ya fi ƙarfin haka. Wanda ga su Allah ya ce to lokacin fitowa ya yi, fito, ga masu kashe mutane a waje kuma kowa da wuƙa ga yawo jini na wuce. Ya buɗe ƙofa ya zo gabansu ya tsaya yana cewa waje alnamin baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yusirun. Sai me za a yi kuma? Ya tsaya a gabansu, ga a ran nan aka halicci abu na uku fa. Yanzu iyakacinka daga ido biyu sai me kuma? Ba sai bacci ba? In dai ba idan ka biyu ba, to menene kai? Bacci kake yi. To a ran nan aka yi na uku, abin da ba ido biyu ba kuma ba bacci ba, saboda a kare shugaba malam da yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Malam gashi idan su a buɗe, ga takubba a hannunsu, amma ba su san me yake zuwa yake dawowa ba. A nan gurin ya ɗebi ƙasa duk ya zuzzuba musu a kansu don aminci da cewa babu wani abu da zai faru. Ya kama hanya kuma ya tafi. Aka ce kuma yana fita daga nan inda kafiran suke masu kashe mutanen, sai kuma da ya fita daga inda suke, aka ce idin ga wani irin sauri na ban mamaki. Can kuma har yanzu gidan sai na Abubakar suka fita, suka je suka shiga kogon Saur, suka fito, suka sauko, suka taho, suka kama hanya. A bayan kwana wajen 4 suna cikin wannan kogo a zaune, ba cin abinci, ba bacci, ga rana, ga wahala, ba komai. Ba don komai ba saboda ike so ike yi bayi su tsira. Ya yadda duk wahalar da zai sha isha, saboda ya zama gatan al'umma. Zafin rana sai na Abubakar ya ce ba a misalinsa. In ka je kaga inda ya shiga sai ka yi kuka. In ka je Jabalun Nuri kaga inda ya zauna wahayi isauka, sai ka gigita, sai ka san cewa wannan annabi ba irin kowa ba ne. Kaga da suka fito tare da wannan yanayi matsananci da suka fito, ba gidan Ummu Ma'bad suka shiga ba. Ummu Ma'bad ba a nan suka samu nono suka.